Laifi ma yi magana daga baya insha Allah. Yanzu kam Sheikh Abubakar Musa Jega, amini na, a gaskiya a shekaru 4 da na yi a Madina ba wani ɗan Najeriya da nake kusa da shi kamar Malam Abubakar Jega, saboda lokacin ni ina hostel, ina cikin makaranta, shi kuma yana da gida a shiyar Qiblatain. Ba na fita gaskiya, in ka ga na fita harami zan je, amma shi lokacin yana da mota, har cikin makaranta zai zo, har ƙofar ɗaki na ya ja ni sai mun je gidan shi na ci tuwon shinkafa da miyar kuka. Saboda haka aminci ya ƙarfafa tsakaninmu. Akramakallah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, muna wa manya-manyan shehannai barka da zuwa a wannan garin namu mai albarka, garin Jega. Sannan muna maraba da duk wanda Allah ya ba dama zuwa wajen wannan lakca mai girma. ‘Yan uwa, wannan lakcar da aka yi ba ƙaramin karatu aka yi ba, wato syllabus ne na karatun digiri na ɗaya da digiri ma na biyu shine aka fasa muna shi a cikin wannan dare ɗin gaba ɗaya. Alal haƙiƙa, bayani akan tausayi, al'umma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tana da matuƙar buƙata zuwa tausayin manya zuwa ƙanana, tausayin shugabanni zuwa mabiya, tausayin malamai ko almajirai zuwa malamai. In muka duba mu'amaloli tsakanin manya da ƙanana yanzu a cinkashe suke. Malamai ba su tausayin na ƙasa, shugabanni ba su tausayin na ƙasa, mata da maza za ga ba tausayi tsakanin matan da mazansu, yara da manya za ga cewa ba tausayi tsakanin junansu. To ina muka yi da wannan ayar da ake karanta muna, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mu aiko ka ba face sai rahama ga mutanen duniya duka. Ko kuma kamar yadda malam ya fassara, alimul ins, alimul jin, alimul nabatat, alimul bihar da alimul tuyur, awalim da duka. Saboda haka muhadara ce babba mai girma. Abinda kawai za mu addu'a, Allah ya ba mu ikon biyayya ga abin da aka karantar da mu. Ba wani sharhi gaskiya, kamar yadda aka faɗa, komi an riga an ƙare. Allah dai ya ba mu ikon biyayya. Na ƙasa ya yi wa na sama biyayya, almajiri ya wa malami biyayya, wanda ake shugabanta ya wa shugaba biyayya. Wannan shine muke nema. Muna da ƙarancin tarbiyya hakikatan, muna da wannan ƙaranci sosai sosai. Muna buƙatar tarbiyya kamar yadda ƙasa take neman ruwa domin a yi shuka, domin a ji sanyi, yanayi ya canza. Sau da haka muna godiya ga Allah, muna godiya ga waɗannan malaman da suka samu halarta suka karantar da mu wannan darasi muhimmi mai girman gaske. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah ya komar da kowa daga cikinsu lafiya lau a gidansa, saliman ganiman. Allah kuma ya nuna mana cewa sun dawo wata muhadara ta gaba kamar yadda suka sanar da su iske mu kuma muna lafiya. Allah ya saka musu da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, mun ja lokaci sosai. Akwai yan biyu da nace su ba magana za su gaisa za su yi da mutane. Sheikh Muhammad Marafa, yanzu ka tashi tsaye ka gaisa da mutane, ba sai ka yi jawabi ba. Dama yana fama da mura sosai sosai, tashi tsaye. Limamin masallacin Juma'a na Aisha kenan a birnin Sokoto, kuma nace muku ya shaki kanshin Jega domin ɗan kasuwa ne, yana hada-hada sosai. Sai Sheikh Muhammad Bello, Muhammad Bello kwamfuta haka muke ce mashi. Wato lokacin da ya digiri na ɗaya shine ya fara fidda software ta gado, yadda in ka shigar da sunan mamaci da iyalansa, kai kuma ka faɗi abin da ya bari, nan take za a raba gado. A dalilin haka accountant general ta jiha a wancan lokaci ta cafke shi, ta mai da shi ofis ɗinta, Har dai surukuta ta shiga. Su ne mutane da suka fara tsara digital albashi na Najeriya. Yana da suna ciki wanda a kansa ake aiki har yanzu. So fuskoki ne masu albarka da ya kamata a san juna. Yanzu kan Modibbo, sai kaɗan karanta mana su ayan Alƙur'ani domin mu tashi a kansu. Modibbon Sakkwato sarauta ce, ita ce ta farko a Sakkwato. Modibbo kalma ce ta Fulani.